Allah ya ji kan Malam Idris, ya faɗi magana suka yi masa ca, ba sharrin da basu yi ba da ƙazafi. Kaga allazi tawalla kibrahu, wanda shi yafi kowa shegantakar manya da kayan yara. Irin kirarin da Bahaushe yake wa Nasara, yace asara Nasara asarar duniya, manya da kayan yara. Kuna jin tsoron yaran gari, manyan gari na tsoron ku. To wannan tsoho yau abin da ya jagoranci mutane da shi da ire-irensa a wancan lokaci, suka ce Malam Idris ya yi ridda, a je a ƙona masallacinsa, a yi kaza, maƙiyin annabi ne, ya ce ko annabi. Wani ɗan tsamage ya fito ya ce wai ka ce ko annabi, wai kafirci ne. To ya ga tsoho ya ce ko annabi. Wannan maganar ba ita Ahlus Sunna suke ta yaɗawa ba? Ba a bautawa kowa sai Allah. Ko annabi ne, ko mala'ika ne, ko bawa ne daga cikin bayi na gari, bai da haƙƙin a bauta masa. Allah kaɗai ne mai haƙƙin a bauta masa. Idan muka faɗi wannan muka ce ko annabi, sai su ce wai an zagi annabi, an wulaƙanta annabi. Amma tsoho ya fito ya danna ribas lamba 100, wai ya ce ya janye. Ai ka riga ka kus, ai kun riga kun makara. Ba dai ba ku shirya ba kuka fito social media, ai tifka da warwara ba ku fara ta ba. Kuma dole uwan naki, wannan magana da ahli sunna suke faɗa gaskiya na nan a mafaɗarta. Duk inda za a je a dawo, wallahi sai kun dawo waɗannan kalmomin da muke faɗa, sai dai in ba addinin gaskiya za ku yi ba. Sai dai in ba addinin za ku yi ba. Amma in dai addinin za ka yi, to wannan shine hanyar addinin. In za a kaɗaita Allah da tauhidi, sai an kore masa tarayya da kowa. Daga kan annabawa ake ɗauko lissafi, mala'iku, kowa da kowa, ba a bautawa kowa sai Allah. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idza sa'alta wa idza ista'anta fasta'in billah. Wannan shine tauhidi, wannan shine addinin musulunci, wannan shine tauhidi. Abu ɗaya za ku yi in kuna so ku zauna lafiya: ku fito ku roƙi gafarar Allah da yafiyar Malam Idris, sharrin da kuka yi masa da ƙazafin da kuka yi masa. Tun ba a je lahira ba Allah ya kama ka tsoho, ya matsi bakinka a social media, a kan mumbari, ka faɗi kalmar da Idris ya faɗa, kai masa ita. Ba. Don ku haɗa shi faɗa da wawayen cikinku, amma ƙarya kuke, ku kun san abin da ya faɗa gaskiya ne. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Da haka wallahi ku sani azzalimai ne ku, kuma Allah madaukakin sarki baya ƙyale azzalimai. Abin da muke faɗa na tauhidi shine addinin gaskiya. In ba za ku yi ba, ku je ku yi shirkar ku. Amma wallahi in dai tauhidin za ku yi, dole sai kun dawo kan wannan turbar. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Da haka a cikin kankanin lokaci Allah yana ta nuna yadda da'awar sunna take akan daidai. Ai mata sharri, ai mata kage, dole a dawo kanta. Ai mata sharri, a juya wa malamai magana, dole a dawo kan maganar su. To ita gaskiya haka take, gaskiya tana nan a makwafinta. Kuma shi yasa abin da yake nuna maka gaskiyar ahlus sunna, zai wahala ka ji ahlus sunna ya faɗi magana kuma ya dawo ya ce ya janye, saboda mu kafin mu faɗi maganar sai mun san dalilin sannan muke faɗa. Ba shatar faɗa muke ba sannan mu tafi neman dalili. Ka'ida ce malamai suka faɗa: istadil thumma ataqid. Ka samu dalili sannan ka kudirce aqida. Amma la ta'taqid thumma istadil, kar ka fara ɗaukar abu a matsayin aqida ka sannan ka tafi neman dalili, sai hujja ta bada kai.
Da haka Ahlus sunna duk abin da zai gaya maka, kafin ya faɗa sai ya ce ga hujja, ga dalili. To ita ko hujja da dalili ba a baya in an kama ta. Kuma a ce an dawo an janye? A mu ba mu an dawo mun janye. A'a, ba kuma cewa muka yi mu ma'asumai ba ne, amma dai tafarkin sunna, aqidar Ahlus sunna, ba a gaba ai baya. Amma Ahlus sunna zai iya kuskure, ba ma'asumi ba ne, amma aqidar wancananka ita ce kwan gaba kwan baya. In mu ne muka faɗi magana su ce kin annabi ne, su kuma in suka zo suka faɗa sai su ce sun janye, sun ji wuta. Wuya kenan, wuya mai sa tsoho ya janye. To gwanda ma tsoho in zaka jajjanye tun daga duniya ka jajjanye, wallahi tun da sauran lokaci. Amma in ka kuskura ka gangara lahira a haka, zaka je inda ba a janyewa, wallahi ba a janyewa. Hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu. Kalla. Ba a kiyaye wannan lokacin.